Wannan wata ce ta aiko daga cikin mata, ta ce a karanta, mijinta yana zuwa nan gurin. Ta ce, malam, mijina yana da wadata daidai gwargwado, amma baya bari a ci mai kyau a gidansa. Shi dai kullum sai dai a ci tuwo, tuwo da safe, tuwo da rana, tuwo da daddare. Mai gidan tuwo kenan. Ta ce kuma wallahi malam, Allah ya masa wadata. Ta ce kuma in ya fita waje sai ya je ya ci abin da yake so, mu ya bar mu da tuwo. To malam, yaya zan yi kenan? Idan na yi masa magana sai ya hau fada, ya ta masifa. Malam, ya kamata a yi masa nasiha. To kun ga jama'a, wannan ai zalunci ne. Yanzu mutum yana da rufin asiri, Allah ya yalwata maka, Allah ya baka, ka zo kai ta azabtar da iyalinka akan haka. Da safe a ci tuwo, da daddare, da rana a ci tuwo. A dinga dan daga musu kafa, ana dan ba su taliya suna ci, da dan makaroni, da dan kuskus, da ɗan abubuwa dai ana canji. Ko dan adam yana son canji, amma mutum ya riƙe wuta irin wannan azaba ta isa. Kar ka manta kai ma za ka haifi yaya, za a aurar da su, ba za ka ji daɗi ban ana gana musu azaba. Ke kuma ina miki nasiha, ki haƙuri, kada ki kashe aurenki dan tuwo. Ki haƙuri, dan akwai wanda ba ta da samun tuwon ma, wallahi tuwon ma sau ɗaya ta same shi, in za ta samu za ta yi zaman shekara 20 ba damuwa. Yanzu ke kukan daɗi kike yi, duk da ba muna goyon bayan mai gidanki ba ne. Kar ki kuskura ki kashe aurenki saboda ana baki tuwo sau uku. Ki ci gaba da cin tuwo, insha Allah tuwo bai zai tsoro a jikinki ba. Eh, amma duk da ya zo ki kora masa jawabi, ki ce gaskiya wannan yanayi ku ya ishe ku haka, kuna neman a duba yanayin da kuke ciki. Yawwa, kuma inda wani dama da kika samu za ki yi amfani da ita ku ɗan samu canji, ba laifi ba ne ba. Allah ya ganar da mu. Ai ba sai na yi fashin baki da bayani ba ko? Mu je, mu je, mu je, mu je.